بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. To, ai sai mu ci gaba ko? Bismillah.
فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس، والليل إذا عسعس، والصبح إذا تنفس، إنه لقول رسول كريم، ذي قوة عند ذي العرش مكين، مطاع ثم أمين، وما صاحبكم بمجنون، ولقد رآه بالأفق المبين، وما هو على الغيب بضنين، وما هو بقول شيطان رجيم.
To, wa'annan ayoyi suna nuna rantsuwa ce Allah Ta'ala ya yi da ko don tabbatarwa da gaskiyar wahayi na Alkur'ani da kuma annabtaka ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, wanda yake so ya ga ranar tashin kiyama ƙuru-ƙuru shine sai ya karanta waɗannan surori guda uku: iza shamsu kuwirat, iza sama'un fadarat, iza sama'un shaqqat. Ayoyi waɗanda suka gabata za mu iya fahimtar waɗansu abubuwa daga abin da ya shafi tashin alkiyama. Abubuwa waɗanda suka faru ko kuma za su faru kafin tashin alkiyama da kuma bayan tashin kiyama ɗin, na abin da ya shafi abubuwan da muka, me yasa Allah Ta'ala ya bayyana waɗannan abubuwa daki-daki, aka yi ta ƙirga su har kamar wajen abubuwa 12, don saboda ƙara tsoratarwa da kuma a yi ƙoƙarin yin tattali na wannan rana da kuma neman kuɓuta da neman kuma yadda mutum zai samu aminci a wannan rana. Wato kamar dai sanarwa ce ko inzar, kamar wani alam, kamar wani wa'azi, wani gargaɗi, abu kaza fa yana zuwa, kafin ya zo ɗin a gaya maka.
Za mu ga cewa akwai naɗewa rana da faɗowar taurari da tafiyarwa da wato duwar watsi da kuma wofantarwa da raƙuma waɗanda suke da ciki har wata goma goma, amma masu shi saboda wannan abin tsoro na tashin alkiyama su manta da su. Wato kamar kai ne yanzu akwai zaɓaɓɓu na dukiyoyinka, abin da ya shafi kuɗinka, abin da ya shafi motocinka ko jiragenka ne ko na ruwa ne ko na ƙasa ko menene dai, abin da yake da mai tamani, a ce ka wofantar da shi, ka tsallake, ka gudu, ka bashi. To ganin cewa abubuwan nan duk su canza gaba ɗaya, ranar nan da ke ganin mai hasken nan an kanan naɗe ta gaba ɗaya, an jefar da ita. Taurarin nan sun zubo, duwar watsin nan sun riddige, sun zama tankar ataba kaman babu. Dukiyarka ma ka manta da ita. Dukkan dabbobi gaba ɗaya sun zo sun taru guri ɗaya, wanda akwai na gida, akwai na daji, wanda ma baka taɓa ganin su ba, sun zo sun haɗu guri ɗaya. Kogin nan wanda ruwa ne, tekun nan yau ya kama da wuta. Kaji ai ana cewa ta wato gobara daga kogi ko aka ce wai maganin ta Allah. To yau sai gashi kogi ana zaton wuta ko a makera, to sai ga ta a cikin kogi, ba ma wato a masaka ba. Kuma dukkan mutane sun mutu, dabbobi sun mutu, tsuntsaye sun mutu, sun rabu da rayukansu misali, kuma duk an dawo musu da rayukansu gabaki ɗaya. Za ka ji abin mamaki a inda ake tambayar wato mata waɗanda aka binne su da ransu, aka kashe su. Lokacin addinin musulunci bai bayyana ba, a lokacin mata ba su da daraja. Har ma idan aka haifar maka mace sai ka ganin kai ka tabka wani abin kunya. Wa idza bushira ahadun bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Da an zo an ce albishirinka, uwar gida ai ta sauka, in ce mu ne ko su ne? A ai su ne. Kuma shi kenan sai ga wato fuskar ka ta canza, ta zama baki kirin. Ya tawara min qaumin su ma bushira, amma sai mutum ya riƙa buya wai dan kar a zo a yi mara ma barka. Ayumsiku ala hun an yadussu fitra. Haka nan suke, ko dai su riƙe wannan yarinyar a wulakance, ko kuma su je su rami da ranta su binne ta. To a wannan ranar za a tambaye ke kuwa baiwar Allah, wani laifin kika yi aka zo aka kashe ko kuma aka binne ki? Su ce ban aikata aikin komai ba. To abin da baka taɓa tsammanin zai faru ba, gashi ya faru. Bayan wannan kuma takaddu, wannan fa duka kafin tashin alkiyama, ko kuma mun fara shiga tashin kiyama. Takaddu waɗanda ka yi da na aiki da sanda ka mutu an naɗe su gaba ɗaya. Ayo kuma an zo an ba kayanka, an mayar maka ka abin nan, wato ka karanta da kanka, kai da kanka za ka riƙa karantawa kana cewa wato yau mata jidu kullu nafsin ma amila min khairin muhrara. A wannan ranar ne dukkan abin da mutum ya aikata na alkhairi ko na sharri zai same shi a cikin wannan takardar tasa. Har ma sai ka ji mutum ya ce ma li hazal kitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan irin littafi ne wannan, duk abin da na aikata komai kankanta da komai girmansa duk gashi dalla dalla. Yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A wannan ranar ne za a bai mutum labarin abin da ya aikata a da da abin da ya aikata wato a gaba, wanda ya jinkirta da wanda bai jinkirta ba. Ga abin da ya kamata, ga abubuwan da kai, kuma ga abin da ya kamata ka yi ba kai ba. Mun halitta ka, mun baka dama, amma ga shi ba kai ba. Duk gashi, wai ba wai sai lallai abin da ka aikata din shi za a rubuta ba, har ma wanda ba kai ba, wanda ya zama wajibi ka yi shi ba kai ba, sai an rubuta maka. To sannan kuma bayan wannan takarda kuma sannan saman nan wani abin da zai ƙara baka firgita ya baka, sai ga cewa an zo an kware ta gaba ɗaya. Kamar irin yadda za a zo a kware fatar saniya ko a kware fatar tinkiya ko akuya, ta zama ta ba sama, an cire ta.
Duk waɗannan fa abubuwa ne waɗanda za su faru su jirkita duk abin da ka sani na ɗabi'a, abin da ka saba da shi yau ya dawo ba yadda ka san shi ba. Sannan kuma wata jahannama a zo a hura ta, a kusanto da aljanna, saboda mumune su ɗan yi sanyi-sanyi su gode wa Allah, suna sa rai su shige ta. Suka kafirai wannan abin ya ƙara ba su haushi, suna ganin ni'ima, suna ganin daɗi, amma ba za su shiga ba. To haka dai waɗannan abin da waɗannan ayoyi inda muka karanta a can baya abin da suke nuna mana kenan, kuma mun ɗan koma don mu ƙara tunasowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi yana cewa lokacin da waɗannan abubuwa na abin mamaki suka faru, ta'alamu kullu nafsin ilmal yaqin, kowane mai rai zai sani, kuma sani na haƙiƙa wanda babu kokonto, zai san abin da kowa zai san abin da ya aikata na sharri ko na alkhairi, kuma kowa zai san makomarsa ko wuta ko aljanna. Ya zo a cikin Buhari da Muslim daga Addibin Hatim ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu Allahu ma bainahu wa bainahu turjaman. Babu wanda daga cikinku sai Allah ya yi magana da shi. Kowa sai ya yi magana da Allah, sai Allah ya yi magana da shi. A san da Allah yake magana da kowa fa yanzu a yi mana min, sai duba dama, wa yanzu fala yara illa ma qaddamu, ba zai ga komai ba sai abin da ya aikata, in khairan khairan, in sharran sharran. Wa yanzu ash'ama minhu, sai duba kuma farin hagun ɗinsa, nan ma ba zai ga komai ba illa abin da ya aikata. Sannan kuma ya duba gabansa, wato sakabil hunnar, sai ga kuma wuta ce a gabansa. Dama abin da ka aikata, hagun abin da ka aikata, gabanka kuma wuta ce. To a nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata mutum ya yi tunani, ya yi ƙoƙarin a wannan ranar ya zama cewa ya tanadar da wani abu wanda zai zama shamaki tsakaninsa da wannan wutar. Walau bi shiqqi tamra, ko da tsagin dibino ne ka baya sadaka. Mai yiwa idan Allah ya karɓa, kam ya ce Allah in ka ba da sadaka zai karɓa da hannun damansa, yi wato to ya riƙa yaɗa ta, ya riƙa yi mata albarka, ya riƙa har sai ta zama wato kamar tarin dutse. Ce to duk wanda zai iya yi ya nemi abin da zai kare kansa daga wannan wuta, to falefa. Sadaka ya kamata ba karantawar kawai ba, ba jin kawai ba, mai ƙoƙarin ya zama cewa duk sanda ake wannan guguwar da firgitar da waɗannan abubuwan tsoro, ya kasance mu a wannan lokacin ya kasance mun tanadi wani abu wanda za mu samu aminci, wanda zai zama idan dai an zo raba wannan fariƙun fil janna wa fariƙun fil sa'ir ɗin nan, ya kasance muna da ƙwarin dama wanda za mu zama cewa fariƙun fil janna ɗin. Amfanin karatun kenan, amfanin sauraron su kenan. Shine yasa watan Ramadana yake da wato muhimmanci, yake da albarka ƙwarai da gaske. Wata ne na Alƙur'ani, wata ne na wa'azi, wata ne na tunasarwa, wata ne a inda za a bayyana wa mutane abin da yake a gare su wanda za su aikata su samu alherin duniya da lahira, da kuma abin da yake a kansu wanda in sun aikata ba za su samu alkhairi ba illa sharri, don su kauce wannan su kuma samu su aikata wancan din. Idan muka dawo kuma ga waɗannan ayoyi waɗanda aka karanta, za mu ga cewa Allah ta'ala ya rantse. Fala uqsimu, wato Allah ta'ala yana iya rantsewa da dukkan abin da ya ga dama halittarsa, amma duk abin da ya rantse da shi lalle akwai dalilin da yasa har ya rantse da wannan abu.
La uqsimu, an ce wannan la takan zama kaman ƙari ce, ai uqsimu, ina rantsewa, bil kunnas. Menene al kunnas? Al kunnas su ne taurari waɗanda ya kasance suke bayyana idan dare yayi, kuma aljawari kuma suke tafiya a cikin wato falaki, alkunnas kuma sannan suke ɓuya kadan rana ta fito. Su ne aljawar kunnas. Kama an ce kada an ce wato alkawakib alkunnas, ana ce arrawaji, ay yukhannisu iza ta'akkara, wa wahiduha khanisun, ay munqabilun mustakafa, wa hiya allati tarju fi majra wara ash-shamsi, wa hiya inda aljumhur alkawakib sayyara. A gurin wato aljumhur na malamai ana nufin wayannan taurari su ne alkawakibu sayyara. Taurari ne guda bakwai: akwai rana, akwai wata, akwai zuhal, akwai utarin, akwai marik, akwai zahara, akwai mushtara ko mushtari. Tuni turawa har sun hau kan waɗannan kwanaki, ko kuma ce a wajen baran nan ma suka kai wato wannan marik. Ina ji shine Mars ɗin nan zaka ana Mars, marik kenan. Duk sun cancanza ne sunan. Sunan na larabci ne, sunan na qur'ani ne, amma suka cancanza. Su har sun kai ga su. Amma mu nan gashi mu aka saukar wa su ɗin, ba mu tsaya mun fahimce su ba kawai, sai dai kawai hayaniya kawai a tsakaninmu. Amma su tuni sun bar nan duniyar, sun kai ga sama, sun gaskata da waɗannan abubuwa. Tuni har sun je suna bincike, har ma sun hau kansu, har ma sun kafa tutoci, har ma suna rayuwa a gurin, sun san kome. Amma mu masu alkur'ani, mu waɗanda aka saukarwa ɗin, sam ba mu san komai ba. Ya kamata mu farka. To wayannan taurari su ne wanda suke tafiya tare da rana da wata, kuma tana dawowa hatta taka tafi ma'azau shams, shine wato aljawar kunnas nan. To sannan kuma waɗansu kuma suna cewa ai aljawar kunnas nan su ne shanu misali ake, ko kuma saniya kamar ɓauna. Wasu malamai suna ce a'a, bareyi ake nufi. Akwai dai fassara iri-iri, amma dai waɗansu kawai taurari kawai, ba sai an keɓe da waɗannan guda bakwai ɗin ba kawai. To waɗansu kuma, amma dai aljamhur an ce suna nufin aljawarul kunnas, waɗannan guda bakwai ɗin nan su ne ake nufi ɗin nan. Wato za mu gane cewa taurari ɗin nan da muke gani suna da siffa. Misali, da rana, hasken rana ya hana ka gansu, idan ba rana kuma za ka gansu. To wannan shine alkhunnas, wato sun ɓuya da rana ba ka gansu ba. Alkunnas kuma mai kaulasan ɗin nan mai kaf, su kuma sun bayyana, alal misali bayan rana ta faɗi. To shine ai alkunnas, ai ya ka tafi ba'a da zuhurihi. Wal asahu anna ma'anaha an-nujum li zikri al-layli wa subhi ba'da haza. To ko kuma akasin haka, wayanda suke mai kha alkhunnas shine waɗanda ya kasance suke wato bayyana ko kuma suke ɓuya kadan rana, suke bayyana da daddare kenan. Alkanasu kuma ko alkunnas su ne waɗanda suke ɓuya kadan rana ta fito. Shine waɗansu malaman suke cewa a ɗauke su kawai taurari man gabaki ɗaya, tunda Allah ya ambaci al-layl, ya ambaci kuma as-subhi ɗin. To walaili iza as'as kuma, wato Allah ya rantse da wayancan taurari, sannan ya rantse da al-layl, dare, iza as'as, wato idan ya kasance ya fuskanto da duhunsa. Asa asa ɗin nan yana da fassara iri biyu. Akasi, kana iya cewa sanda dare ya fuskanto da duhunsa, ko kuma sanda dare ya ba da baya.
Duka iya faɗar wannan. Fahiya min alfazul ardadi tanaffas ko wa subhi. Allah ya rantse da asubhi, wato shine asubhi, wato shine asuba ko wayar gari, iza tanaffas, a sanda ta haskaka, wato a sanda asuba ta bayyana, ya rantse da wannan. To menene jawabin wannan rantsuwa? Me yasa Allah ya rantse da waɗannan abubuwa manya-manya haka? Saboda innahu laqawlu rasulin karim. Saboda su kafirai suna cewa ai wannan Qur'anin Annabi sallallahu alaihi ne kawai ya kago shi, ko boka ne, ko aljanu suke, ko kuma innama yu'allimuhu bashar, wani mutum ne yake koya masa. Waɗansu ma suna cewa ai Ubayyu bin Ka'ab ne ma yake koya masa. To shine sai Allah ya rantse da waɗannan, ce innahu laqawl, bayan duk wacce rantsuwa ya sake yin takidi har guda bai, innahu la haƙiƙa laqawl rasulin karim, ba maganar annabi ce sallallahu alaihi wasallam, maganar manzo ce, shine mala'ika Jibril. Shi ko manzon ba na wasa ba ne, karimin mai girma ne. Allah ya sifata da wajen sufofi kaman guda biyar, dan saboda kokonto da shakka ya fita daga zuciya. Wanda ya zo da maganar nan, wato shine Alkur'ani, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mala'ika ne, kuma daga cikin mala'ikun ma mai girma, rasulun ne, karimun ne, mai girma, zikuwa kuma mai ƙarfi ne, wato abin da aka bashi zai iya, saƙon da aka bashi ya kawo, ba wani wanda zai iya tare shi ya ƙwace ya canza. Yana da ƙarfin da babu wanda ya isa, yadda aka bashi haka zai kawo shi. Mai hafizun, mai kiyayewa ne da abin da aka aiko. Inda zil arshi makinin, makinin kuma mai alfarma ne, wato babba ne, yana da matsayi sosai inda zil arshi, a gurin ma'abocin al'arshi. Indiya ba yana zaune ne a gurin sa'a, indiya ce ta girmamawa. Muta'i, kuma sannan har yanzu shi abin bi ne a gurin mala'iku na sama. Duk mala'iku suna biyayya gare shi, ba mai saba masa samma a can, wato a sama. Aminin kuma har yanzu amintacce ne akan wannan wahayi ɗin wanda aka aiko ka kenan. Wato babu zancen ma ka ce zaka sha can, ga rantsuwa da waɗancan abubuwa, nan ga tabbatarwa ɗinnan har guda biyu, innahu laqawlu, kuma sannan bayan wannan ga siffar shi wanda ake aikowa ɗinnan. Saboda haka abu biyu ike tabbatar mana: Ƙur'ani lalle gaskiya ne, kuma babu wani abu na kokwanto cikinsa. Na biyu kuma har yanzu ba magana ce ta ƙagowa kamar amsa ake bai kafir ba, annabi ne ya ƙago ba, wani ne ya koya mar ba, Allah ne da kansa ya aiko. Kuma an danganta wannan magana ne ga mala'ika Jibril, wato shi Ƙur'ani an ce maganarsa ce, don me? Saboda shi ne yake zuwa da maganar, amma asalin abin maganar Allah ce. An ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye mala'ika Jibrilu cewa Allah ta'ala ya siffata ka da irin waɗannan siffofi hakan nan, daga cikin irin siffofin da isa haka zai kuwa, to me ƙarfin naka da ake faɗa? Yace ai lokacin da zan nuna maka akwai misalai da yawa, amma lokacin da Allah ya aike ni akan game da mutanen Annabi Lutu, Mada'in na Lutu nan, wato garuruwa ne, birane ne manya-manya kaman guda huɗu. Kowane birni akwai mayaka jarumai kaman 400,000 a cikinsu. Amma da na zo kawai da fuka-fiki ɗaya ɗan autan fuka-fiki na saka tun daga ƙasan bakwai gabaki ɗaya, na ɗauko garin na ɗaga sama da abin nan fuffuke ɗaya, bayan fa yana da fuffuke wajen 600,000, na ɗaga shi, ko kuma 6,000, na ɗaga har sai da saman bakwai suka fara jin carar zakarunsu da kukan dabbobinsu da haushin kannukansu, sannan kuma in kife shi. Ce to kaji ɗaya kenan. Ce to kuma amincin fa, an ce amin samma amin. Ce kuma babu wani abu wanda ya kasance Allah ya taɓa cewa na yi na ƙetare. Kuma har yanzu an ce akwai hijabi hijabi na haske kaman guda 70, dukkaninsu mala'ika Jibril yana shiga ba tare da wani izini ba.
Saboda shi amintacce ne gurin Allah. To wannan kenan. To sannan kuma wannan kaga an wanke mala'ika Jibrilu. To sai kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamu ga cewa shi mala'ika Jibrilu har an bayi siffa wajen guda biyar, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar sai aka bayi guda ɗaya ko kuma biyu alal misali. Ko dai ka ce an bai wa ma sahibukum bi majnun shikenan, ko kuma wa ma huwa al ghaibi dhani misali. To sahibukum, har yanzu Allah ya rantse da waɗancan abubuwa. Har yanzu sahibukum, abokinku shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bai zama bi majanun mahaukaci ba kamar yadda kuke riyawa. Dan suna cewa ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi zikr innaka lamajnun, ya kai wanda aka saukar wa zikiri Qur'ani, kai mahaukaci ne a faɗar su. Ma bi sahibikum min jinna, Allah ya sam abokin naku babu abin da ya haɗa shi da aljannu. Wa ma sahibukum bi majnun. Sannan kuma sai Allah ta'ala ce wala qad ra'ahu, Allah haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika Jibrilu a surarsa wacce Allah ya halicce shi da ita. Wato ya gan shi, wannan shine ganin farko. Can kuma shi wala qad ra'ahu nazalatan ukra, ya gan shi ganin farko, yanzu kuma wato kuma ya sake ganinsa sau biyu yana ganinsa. In ban da shi babu wani manzo wanda Allah ya aiko daga cikin annabawa wanda ya taba ganin mala'ika Jibrilu a surarsa wacce Allah ya halicce shi da ita. Ya gan shi bil ufuqil mubin, wato a sasanni wanda yake wato al ufuq, wato sashi na sama mai haske, wato shine mahudar rana. To sannan kuma wa ma huwa alla gaibi dhanin, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi bai zama bidanin, wato mai rowa bane da abin da Allah ya aiko shi. Wato dukkan abin da Allah ya sanar da shi yana sanarwa da wato al'ummarsa da shi, baya yin rowa da iliminsa. Wanda muna fatan mu ma abin da muke yi ya zama koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da muka sani muke sanarwa da mutane ba tare da muna ɓoyewa ba. Ashe haka koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga shi Allah har ya yabe daga cikin irin siffofi na yabo, wa ma huwa al ghaibi zani, a wata kirar bizanin, shi ba abin tuhuma ne ba da abin da aka aiko shi. Bilanin ay bi bakhilin muqsirin fi ta'alimi wa tabligh fayantaqisu minhu shay'a. Wa ma huwa bi qawli shaytan rajim ko a nan muka tsaya. To shi kuma Qur'ani bai kasance maganar shaitan irin wacce suke zuwa su hau sama su je su sato ji ba, ba irin wannan ce ba. Maganar shaitan abin jefarwa, shi Qur'ani ba haka ne yake ba. Shi Qur'ani kamar yadda aka faɗa ɗin nan haka ne yake. Innahu laqawlu rasulun karim zi quwwatin inda zil arshi makin muda'in samma amin. Kuma sannan wa ma sahibukum bi majnun. To saboda haka haka nan shi Qur'ani yake, ba wai magana ce ta shaidan rajim ba, tunda Allah ai ya faɗa a suratul shu'ara'i wa ma tanazzal bi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un. Shi Qur'ani ba shaidanu suka sauko da shi ba, bai kamata ba ma a ce shaidanu suka saukar da Qur'ani. Wa ma yastati'un, ai ba za su iya ba ma. Innahum an sam'i la ma'zulun, an kore su wato gabarin ji din. Ai da sanda Qur'ani ya fara sauka daga sannan aka hana su zuwa su riƙa irin wannan sata ji kamar irin yadda suke yi. To sai mu ci gaba ko?
فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن
Alƙur'ani ci gaba dai da bayani ne. Fa aina tazhabun? Tun da yake haka ƙur'ani yake, an samu tabbaci cewa gaskiya ne, ba maganar shaidanu ba ne, ba ƙirƙira ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa ba, wanda matsayinsa a yadda kuka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wajen gaskiya da amana, ai ko ƙirƙirowar yayi, ai kwa yadda. Dan me kuke yadda da waƙoƙi na ashabul mu'allaqat, waƙoƙi na jahiliya irin na Imrul Qaisi, irin na su Zuhair, irin na su Labid, irin na su Antar? Kuka yadda har kuke rubuta su da zinare, kuke kaiwa gun da yafi tsarki duk a duniya, Ka'aba, kuke sawa. Ai ko maganarsa ce shi ya kirkiro din, tunda har kun yadda ya fi ku gaskiya, ya fi ku amana, har kuna sa masa suna wato Al'amin, ku ne mallaka da ai ya kamata. To balantana gashi ya samu shaida daga Ubangijin da ya halicce ku cewa kafin ya ma faɗa sai da ya rantse, kuma ya ce mala'ika ne, mala'ikan nan ga siffofinsa. To fa aina ta zahabu, ina zukatanku kuma suke tafiya ku gaskata kuma da wani abu daban ba wannan ba? An ce akwai lokacin da Bani Hanifa, wato jama'a ta Bani Hanifa, suka zo ga sai na Umar lokacin yana halifa, suka kawo caffa sun musulunta. To shine ya ice suka dan karanto masa Qur'anin Musailamatul Kazzab, wanda ya yi da'awar annabtaka, ya ce shi ma ai ana saukar mar da Qur'ani. Ce to ai sai ku dan karanto mana, tunda su da sun imani da shi har sun haddace irin surori daga cikin irin nasa Qur'ani. To sai suka karanta, sai iji duk abun duk shirme ne kawai. Yace to fa aina ta zahabu, ina hankalinku ita dan Allah wannan shirme har wato ku kuka yadda da shi ma har kuka biye masa. Fa aina ta zahabu. To haka nan ma a ce ga Alkur'ani, ga irin rantsuwan nan da Allah ya a ce kuma akwai wata shiriya ko kuma akwai wani abu da wani mutum zai zauna ya rubuta maka ya ce ka yi watsi da wannan ka kama nasa, ina hankalinka ya tafi? Saboda haka sai mu gode wa Allah ta'ala da yake hankalinmu ya dawo jikinmu, gashi muna shari'ar musulunci, muna shari'a da wannan Alkur'ani, alhamdulillah. In huwa illa zikrun lil alamin. Qur'ani bai kasance komai ba illa zikirun, wato abu tunasarwa ne, zikiri lil alamina, ai ga mutum da aljan baki ɗaya, su ne alam, al'insu wal jin. To daga Qur'ani wa'azi ne ga mutum da aljan, ba wa'azin mutane ne kawai ba, da mutum da aljan daidai suke. So da haka wanda ya ga dama, liman sha'a minkum an yastaqim, wanda ya ga dama sai ya daidaita, wato ya kama hanyar shiriya da kansa. To jin wannan sai Abu Jahal ya, to ai ma ka ji ashe wato abin sai mun ga da, wato in mun ga dama mu bi, in mun ga dama mu bari, in mun ga dama mu zama mutane kirki, in mun ga dama mu bin. To sai Allah ya ce a'a, ai wa ma tasha'una illa in sha Allahu rabbul alamin. Ai wa mata, ai ba za ku ga damar ba, ba ku ga damar daidaito akan gaskiya din ba, illa an sha Allahu, har sai idan Allah shine ya ga dama din. Allah din kuma shine rabbul alamin, ubangijin talikai ga baki ɗaya, shine mamallakin su, shine mahalicin su, shine kuma ubangijin su. Saboda za mu gane cewa waɗannan ayoyi suna tabbatar mana da wannan ayoyi da makaranta suna nuna mana wai abubuwa dai kamar sun kai kamar guda tara. Maganar rantsuwa ɗin nan, Allah yana rantsuwa da abin da ya ga dama. Na kuma biyu, Allah ya rantse da dukkan taurarinsa gabaki ɗaya akan da ya tabbatar da muhimmancin Qur'ani da kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya shafi kwakwalwarsa. Sannan kuma na uku kuma Allah ta'ala ya wasafa mala'ika Jibril cewa shi karimun ne, azizun ne, Allah zai quwwatin fil hibz wa ada ta'atillahi wa ma'arif, wato wa'annan dai sifofi dai kaman guda biyar. Sannan kuma Allah ta'ala ya yi raddi ga mushrikai waɗanda suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a riyawarsu aljanu sun shafe shi, ko boka ne, ko kuma yana tare da aljanu, cewa a wa ma sahibukum bi majnun. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ga mala'ika Jibrilu a cikin siffarsa wacce Allah ta'ala ya halicce shi da ita. Ya tabbata cewa me hikimar da ya sa igan shi a fili, don ya tabbata cewa ba fashe ɗan ba ne mai zuwa masa da labarin nan, ba shaiɗan ba ne. Shi ne hikimar. Walakin liyadma inna qalbi, saboda zuciyarsa ta daina tsucewa fa, tunda yana zuwa masa ne a suran mutum. To haka bai zai iya tabbatarwa ba. To tunda yake sai dai zo ce ni mala'ika ne. To saboda ina so in ganka a yadda kake a mala'iki ne, sai gan shi kafin ya dangane da bangon a arewa da bangon ko kuma da bangon yamma da bangon gabas. Sannan kuma Allah ta'ala ya bayyana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya yin rowa akan irin abin da duk Allah ta'ala ya sanar da shi. Sannan Allah ya wasafa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da cewa shi mai isarwa ne da saƙo, kuma wannan saƙon da mala'ika Jibril izo da shi ba magana shaidani ba ce, magana ce ta Allah. Abu na takwas kuma, Allah ta'ala ya nemi Ƙurayshawa, tun da yake haka ƙur'ani yake, to ina kuma, to wanda kuma littafin kuke nema, me kuma kuke nema, ko ina zukatanku suka tafi, ina hankalinku ke tafi? Kuma za mu gane a ƙarshen ƙarshe duk wani abu da za ka aikata na alkhairi sai idan Allah ya so. Babu wani abu da mutum zai ce ai ƙoƙarinsa ne. Duk abin da ka samu Allah ne ya ga dama, abin da baka samu ba Allah ne bai maka. La yus'alu amma yaf'al. Kamar yadda Allah ta'ala yake da wala wanda na nazzalna ilayhim mala'ikata wa kallamuhum al-mauta wa hasharna alaihim kulli shay'in qibala ko qubula ma kana liyuminu illa an sha Allah. Da za mu saukar da ba wai Qur'ani ba, ba wai annabi guda ɗaya annabi Muhammad, da za mu saukar da dukkan mala'iku gabaki ɗaya, kuma duk waɗanda suka mutu su tashi su yi magana ce mu mun je mun gano gaskiyar. Wa hasharna alaihim kulli shay'in qubula, kuma dukkan kabilar ko wani abu duk a tara su, nan ga mala'iku, nan ga matattu, nan ga ƙabila ƙabila na dabbobi, na mutane, na aljanu, na komai, hatta bishiyoyi, duk su ce eh, babu shakka Allah shine kaɗai wanda ya cancanta a bautawa. Duk su ittifaki akan wannan. Allah ya ce ma kanu liyuminu, san ba za su yi imanin ba illa an sha Allah, sai idan Allah ya ga dama. Suratul An'ami aya ta 111. Haka nan kuma a wata ayar, wa ma kana nafsin an tamuta illa bi iznillah. Kar wani ce a akwai wani abu da zai yi wa'insu dabaru. Babu wanda zai mutu ko da addu'a kai Allah, ko wani aiki kai Allah ya ƙara ba tsawon rai, ko wata addu'a kai Allah ya ƙara tsawon rai, ba dai za ka mutu ba sai da izinin Allah. Ko yanka ka aka yi, ko harbe ka aka yi, ko jefe ka aka yi, ko me aka yi, da izinin Allah ka mutu. Ba wai waɗannan mutanen su ne suka kashe ka ba. Suratul Yunus aya ta 100. Hakan nan kuma akwai innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah baya, kai ba za ka shirya da wanda ka ga dama ba, Allah ne yake shirya da wanda ya ga dama. Suratul Qasas aya ta 56. To haka dai abin da muka fahimta kenan da cikin wannan sura a taƙaice. Na'am, ina jin akwai abubuwa da yawa a wannan sura har sun kai wajen kashi shida daban-daban daban-daban. Akwai ita kanta wato fallar surar ita kanta na gundarinta. Akwai waɗansu ayoyi wa'annan wanda muka fara karanta waɗannan guda 12 nake ji. Sannan kuma bayan wannan akwai su wannan aljawar kunnas ɗin nan, malamai sun rarraba su har tsawon kwana 7. Akwai sa'o'i guda 7 na rana, akwai sa'o'i 7 na dare, 14, wato a sa'o'in nan wato ainihin 24. To akwai 12 na rana ko akwai 12 na dare kenan, 24. Kowanne sun ce ga irin aikin da za ka yi ka samu nasara a cikinsa na khairan ko na alkhairi. Bayan wannan kuma akwai aljawarul kunnas ɗin ko kuma aliman nafsin ma ahararat fala uqsimu bil kunnas aljawarul kunnas. Su kuma kana iya haɗa su da kaf he ayin sa da hemin ayin sin qaf. Idan kana son shiga Wani wanda ke jin cewa azzalimi ne ko wani mai mulki kake jin tsoron cewa zai cuce ka, to ana haɗa da waɗansu ayoyi guda biyar. A kowace aya farkon ta yana ga wannan sakandami na kaf he ayin sad, ta yana ga hemin ayin sin kaf. Wato haka nan suke. In ka karanta wannan harbi sai ka karanta ayar, sai ka lankwashe ɗan yatsanka na dama. A sanda duka karanta harafin kaf na suratul Maryam, sai ka lankwashe ɗan yatsan dama. A sanda duka karanta a wani harafi daga cikin haimin ayin sun kaf, sai ka lankwashe na hagu. Da haka da haka har gama. In za ka shiga kawai sai ka buɗe hannayenka, shikenan, ba zai iya maka komai ba insha Allah, ko da shine Fir'auna. To akwai duk irin waɗannan ga sunan. To amma ban sani ba tun da ko lokaci ba zai ko takardu za a karanta kawai. Eh, to shi kenan, to mutane sai su bi mu bashi kenan. Sannan kuma akwai matakai na huɗu wanda surar nan tana daga ɗaya daga cikin waɗanda ake amfani da su a mataki na huɗu a sanda aka samu aljani mai taurin kai, a aljani wato mutamarridi. To surar nan tana ɗaya daga cikin waɗanda ake haɗa da waɗannan surori waɗanda ko dai a ƙone waɗannan aljanu ko su gudu ko su sha wuya, da an zo an yi karatu kawai sai a fitar da su. Na'am, sai mu je.
Ya shehi, bayan dubban gaisuwa mai yawa tare da fatan Bayan dubban gaisuwa mai yawa tare da fatan kana lafiya, Allah ya kare ka, ya ƙara kare ka. Amin. Bayan haka, don Allah malam a taimaka min da maganin haddacewar karatu. A ƙarshe nake cewa Allah ya daɗa yi maka taimakonka a wannan wa'azi da kake ba dare ba rana. Daga Sani Rabi'u Bacirawa.
To hadda na farko, akwai abubuwa na hadda da yawan gaske. A bara lokacin da muke karanta Suratul Qiyama ko, mun yi bayani mai yawa. Kusan dai duk wani abu da muke gani kusa-kusa wanda malamai suka bayani game da hadda mun bayyana wannan. Daga cikin irin abubuwan da muka faɗa hadda a ayoyin nan na farkon Ar-Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, khalaqal insana, allamahu bayan, ash-shamsu wal qamaru yasjudan, da kuma la tuharrik bihi lisanan lita'jala bi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana, fa iza qara'na fattabi qur'ana summa inna alaina bayana, a cikin Suratul Qiyama. Wannan nake duk suna da sauƙi ne, shi yasa nake yawan gaya muku su. Sannan kuma akwai bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz, wayan suna hadawa da sani qurika wala tansa illa ma sha Allah, da kuma iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Iyanan wasu na farko akwai riwaya ta cewa wani malami salihi ya kasance ɗansa da ƙiƙi baya fahimtar karatu, amma da ya kwanta Allah ta'ala sai ya sanar da su waɗannan ayoyi, yana rubuta masa yaron zai zama duk abin da ya ji sai ya haddace shi. Na biyu kuma sun ce ruwa a rubuta za ko a wani koko ko a wani kwano ko a wata tasa, sai ka rubuta, sai ka zuba ruwan Zamzam a kai. Duk yaranka waɗanda ya kasance kake so su zama masu fahimta sai su sha wannan ruwa ɗin, za su zama duk masu wato ainihin fahimta. Kuma in ya kasance mutum daƙiƙi ne, malamai sun ce za a tofa Bismillahir Rahmanir Rahim 786 a ruwa sanda rana take huduwa, wato mutum isha kwana 7, insha Allah wannan dakikancin nasa zai gushe. Haka nan kuma in ka rubuta Ayatul Kursiyu a hannunka na dama da za'afaran, shi ma kana rubuta kana lashewa, kana rubuta kana lashewa har kafa 7, insha Allah duk abin da ka za ka zama mai fahimta, kuma sannan sai ka riƙe dukkan irin abin da ka karanta. Kuma sun ce har yanzu wanda ike so cewa kada ya manta ko da harafi guda ɗaya, ba ka so ka manta wanda ka karanta, to kana iya faɗa kafin ka fara karatu sai ka ce Allahumma shir alayya hikimataka, ko Allahumma shir alayya hikimataka. Sannan kuma ba wanda da ya haddace ta ko? Sannan kuma arhamataka ya zal jalali wal ikram. Allahumma shir alayya hikimataka wa anzil alayya rahmataka ya zal jalali wal ikram. Ina jin dai haka dai lafazin yake. Kafin ka fara karatu ya zama cewa ka karanta wannan, insha Allah ba za ka manta ko da harafi guda ɗaya ba. Karatun nan na boko ne ko karatun nan karatun Muhammadiyya ne. To Suna da yawa irin waɗannan abubuwa, gashi nan dai mun ba da wannan. Kuma mutumin da duk zai karanta wa'yansu ayoyi guda 10 a farkon Qur'ani da daddare kullum, insha Allah tilawarka ba za ta zube ba. Akwai ayoyi na farkon alif lam mim zuwa muflihuna, sannan akwai ayatul kursi zuwa khaliduna, lillahi ma fi samawati zuwa fansurna alal qaumil kafirin. Su ne ayoyi guda 10 in dai za ka karanta wannan kullum da daddare. Hatta al-itiqana fi ulumul qur'an na As-Suyuti ya kawo wannan cewa ba za ka manta abin da ka haddace ba.
Bayan haka malam, yaya su Safiya, Aisha, Munzir, Amina da dai sauran waɗanda ban faɗa ba? Malam, game da hukuncin wanda yake barin janaba a jikinsa, sannan hukuncin macen da take al'ada jinin ya ɗauke amma ta ƙi yin wanka, a huta lafiya.
Dukkanin sun saba wa Allah ta'ala, tunda kowanne abin da Allah ya yi umarni da shi ne. Wankan janaba wajibi ne, don ku saboda kari ne babba, babu yadda za a yi mutum ya yi ibada, kaga ba za ka yi sallah ba, kaga ba za ka samu ba, za ka yi dawafi, kaga ba za ka karanta Qur'ani ba, duk dai wayannan irin awa, hatta shiga masallacin nan ba za ka shiga ba in kana da janaba. To saboda haka wanda ya kasance baya yi, ba shakka ya saba wa Allah ta'ala. Idan ma ya kasance shi bai yadda ba ne, bai ga hikimar yin wannan ba, to ya ma kafirta. In kuma a baya yi ne kawai amma kuma ya yadda, to wannan ya zama fasiki, kuma lallai ya kasance don ko idan ba wankan janaba babu ibada. Abin da muka faɗa game da wankan janaba, haka nan ma wankan haila shi ma abu ne wanda ya kasance wajibi, kuma a dukkan wato malamai sun ittifaki, Qur'ani, hadisi, gamuwar malamai akan waɗannan abubuwa duk wajibabbu ne, wankan janaba da wankan jinin haila. Ya kamata ya kasance waɗanda ya kasance suka zama da irin wannan siffa ta rashin wankan janaba ko wankan jinin haila su tuba ga Allah, su koma salloli da suka yi a baya kuma su yi ƙoƙarin lallai ramawa, kuma sannan su yi ta istighfari ga Allah ta'ala, inna Allah ghafurur rahim. Na'am.
Fatan malam ya sha.
Na'am. Bismillah, bismillah.
Da fatan malam yana lafiya kuma ya sha ruwa lafiya. Malam, wai an ce idan mace tana jinin haila mijinta ba zai iya saduwa da ita ba. To malam, idan ya neme ta fa a lokacin da jinin ya zo a ƙarshe, sannan kuma za ta iya yin wanka a lokacin ta zo gurinsa alhalin ba ta gama jinin ba, kawai don irin ya tsaya ne ɗin nan ita kuma ta yi wanka, to yaya hukuncinta yake? Ya ce almajirar kasuwar za su.
To wannan abubuwa ne kaman guda biyu. Na farko dai haramun ne mutum ya zai kewa matarsa a sanar take jinin haila da nassin Alkur'ani, ya sa alunaka an mahid qul huwa aza fa atazul nisa fil mahid. Allah ne ya faɗa ku ƙaurace wa mata a sanda suke jinin haila. Amma har in mutum ya kasance ya je ya sadu da matarsa sanda take jinin haila, kaga kenan wato bai yi biyayya ga wannan ba. Idan yana ganin ma shi ma ba hikima a wannan, kaga ya wato ya zama ma wato ya ma yi ridda kenan. Saboda haka ya kamata a gane cewa ba wai lalle sai alkali ko wani mai hukunci shine kawai idan bai hukunci da abin da Allah ya ce ba ya zama kafiri. Kowane ne ma, in dai abin da Allah ya saukar ne kace kai ba za ka yi ba da shi, kana kuma da ikon yi, kace kai ba hikima a ciki, to a nan ka zama kafiri kenan. Ya kamata mutane su gane wannan. In kuma har mutum ya zama cewa bisa rashin sani ko bisa yaudarar shedan da sauransu da ya zo isa da iyalinsa din a haka, to malamai sun ce ya aikata zunubi, abin da zai kai sai ya yi ta istighfari. Wasu sun ce a'a, lallai sai ya yi kafara. Kafara na shine dinare, wato dinare guda wato zai bayar sadaka. In kuma bayan jinin ya ɗauke ne kafin ta wanka isa da ita, shine zai ba da rabin dinari. Gashi nan dai mutane duk malamai sun kawo irin wannan, ma'ana dai zunubi ne kenan. Kuma sannan har yanzu an tambayi Ibn Abbas cewa shin ta ina ake samun irin 'ya'yan nan zabiya? Yake cewa ai wayannan 'ya'yan shaidanu ne, wai Allah irin a waɗanda suke zuwa su sadu da iyalansu ne a sanda suke jinin haila, saboda sabawar da suka yi wa Allah sai shaidanu su zo su yi tarayya kuma wato da su kenan a cikin wannan saduwa din. To in ya zama kuma abu na biyu shine in ya zama kamar tsakani, misali jinin ta ɗauka ya ɗauke, ta zo ta yi wanka, ya zo isa da daga baya jini ya dawo, To za mu dubi wannan jinin mu gani. Na farko dai ba za mu ce wannan abu da suka yi laifi ba ne, matuƙar dai cewa ta tabbatar yanayin ɗauke jini ya bayyana irin wanda ta saba, kuma sannan kwanakin ma tana ganin wato ita dama mu'utada ce, ta san kwanakin sun kai. To shikenan ya zo isa da ita a halin haka, to za mu iya cewa wannan babu wani laifi akan wannan. Idan jini ya dawo jini sosai, to ta komo ruwa kenan, mutuƙar cewa ba a samu tazara mai nisa tsakanin wannan jini da wancan, kamar a ce kamar wajen ko kwana 15 ba. Sannan ko idan a'a ba jini ne garau ba, ƙasa-ƙasa, to bayan mace ta yi jini ya ɗauke daga dukkan alamun da ta saba gani, sannan wani abu ƙasa-ƙasa ya zo, wannan ba komai. Ai matan sahabbai suna cewa kunna la na'uddu, kunna fi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallama la na'uddu qudra shay'an. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan wato jinin mai ƙasa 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 ba ma ɗaukar sa akan komai. Wallahu alam. Na'am, na jin wannan su ne guda biyun ko?
Eh, da fatan Allah ya kare malam daga sharrin mahasada na mabiya amin.
To, bismillah.
Ni dai na ji malam ya ce a kawo mai kowace irin tambaya zan amsa, zai amsa. To shine na kawo tawa. To malam, tawa a nan ita ce mata da suke sa jamfarci a lokacin al'adarsu, to malam menene hukuncinsu? Ku huta lafiya daga almajirinka Shehu Abubakar Sani Mai.
Idan mace ta sa jamfarci a lokacin da take ginin al'ada, ai wannan ba komai, tunda da ba alwala za ta yi ba, ba wanka za ta yi ba. Jamfarce wato kashi biyu ne. Akwai wanda ya kasance wato ya zama mai kauri ne, wanda dama idan an sa daman zai rufe wato farcen irin yadda ko an sa ruwa, ruwa ba zai taɓa farcen ba. To wannan mace ba za ta saka shi a kuma ta yi alwala da shi ba. Amma wanda ya kasance kawai kamar shigen lalle ne kawai, dama idan an shafa ba zai hana ruwa ya taɓa farcen ba, to wannan babu laifi wannan. Ala kulli halin kuma in dai ya kasance wannan abu mai tsarki ne, mace tana halin jinin haila ko jinin biki dan ta saka jamfarce, wannan ba komai, tunda yake ba wata alwala za ta ba. Kuma da nake cewa din kowace tambaya a tambaya, ai dan saboda kar mutum ne ya ce ai na toshe wata ƙofa ne, na ba da wata dama, ce ai saboda abin da yasa ni ban ce da shi kaza ba, ko ban man nasiha ba, ko ban yi mata tambayar ba, dan ya ce ne sai abu kaza sai abu kaza kawai. Da yake na kuma biyu, ai nakan ce abin da ban sani ba, ai sai in ce ban sani ba ko, tunda me saboda la'adari nisu bai ilmi, kamar yadda Imam Malik yake faɗa cewa ban sani ba shi ma kansa rabin ilimi ce. To abin da yasa ni kan faɗa kenan. Na'am.
Bayan gaisuwa da fatan malam ya sha ruwa lafiya, malam tambaya ta nan ita ce, malam idan mutum yana sallah raka'a farko sai ya manta ya yi fatiha sai ya yi sujjada, to don Allah malam idan ya ɗago daga ruku'u yana so ya yi sujjada, to malam ɗagowar da ya yi tsakanin ruku'u da sujjada zai iya karanta sura? Haza wasu ni ce Aisha ma.
To ba zai karanta wata sura ba kawai. Waccan sura da bai samu damar karantawa ba, ai malamai sun ajiye ƙa'ida wacce idan irin wannan abu ya faru, in ka zo sallah raka'ar farko an san ta kowace irin sallah ce, an san lallai bayan Fatiha akwai sura. To idan mutum bai karanta sura ba sai ya ruku'u, shikenan ya ci gaba da sallarsa kawai. Kadan mutum ya gama ya idar da wannan sallah, tunda ya bar sunnoni ne kaman guda uku alal misali, ya bar karatun sura, ya bar tsayuwar karatun sura, kuma wannan surar din ya zama karatunta a fili ne bai yi karatun ba ma, idan a sarari ne, in kuma a ɓoye ne ma bai, kaga ya bar sunnoni uku kenan. To a nan abin da zai shine sajjada kabali. Bayan an yi tahiya ta ƙarshe kafin a ce assalamu alaikum, sai a koma sai a yi sajjada guda biyu, a dawo a zauna, ko da ba a yi tahiya ba kawai sai a yi sallama, shi kenan kawai sallah ta yi. Amma idan mutum ya dago daga ruku'u kuma sannan ya sa sake yin karatu, wannan ba a yin wannan sai dai a sallah irin ta kisfewar rana, shine take da ruku'u har wajen guda nawa ne ma, akwai da akwai tsayawa guda biyu, akwai ruku'u guda biyu a sallah kuma ɗaya. Amma a sauran duk salloli babu irin wannan.
Ina fata an fahimta. Wallahu alam. Na'am.
Bayan gaisuwa mai yawa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ni dai azumi ya wajaba a kaina. To a gidanmu akwai yayyena waɗanda su ba su fara jini ba, sai ni na fara. Sai azumi ya zo, da azumi ya zo sai yata take cewa ta sha azumi tun daga ragowar yayyena ma manya ba su fara jini ba, kawai na sha, ta sa ni na sha har guda uku ba tare da larura ba. Sannan kuma ya wajaba a kaina, shine nake so a yi min bayani a kai. Ka huta lafiya, ni ce Ummi Yahaya Fage.
To abin da ya fi ga gare ta shine ta sake, wato sai ta rama waɗannan azumin kai guda uku, don ku saboda ɗaya daga cikin alamu wanda za a ɗauka mace ta balaga shine ta fara jinin haila, ko da 'yar shekara 9 ce kuwa. Lokacin fara jinin haila ba shi da wata ƙa'ida ko wata iyaka, ya danganta da irin yadda mace ta taso. Wata za ta dangane da ginuwar jikinta, ko daga inda ta taso, ko dangane daga garin da take, ko dangane da irin ƙabilarta, sai ga cewa ko ta riga waccan balaga ko waccan ta riga ta. Saboda haka ba wani abu wanda yake za a ce jinin haila kawai in an gan shi jinin haila ne, in ba a gan shi ba to ba a fara ba kawai shikenan. To jinin haila alama ce na balaga, saboda haka za ta rama waɗannan azummuka guda uku tun da ba da gangante ba. Amma da kamar da gangan ta yi, to shi to za a ce ta ƙi yin azumi kenan da gangan, ga zunubi na ƙin yin azumi bayan ya wajaba gare ta, kuma mai yawa a ce za ta rama kuma har yanzu ta zo ta yi abin wato ta yi kafara. Na'am.
Malam, muna neman ƙarin haske ko cikakken bayani akan harkar da ta shafi fata. Su ne.
Shafi me?
Fata.
Fata.
Su ne. Aka ce tambaya ta farko, wai shin manzon Allah ya yi harkar fata? Na biyu, in kuma ya yi, yaya ya aiwatar da harkar? Daga mai sauraron ka Malam Shu'aibu Sani.
To gaskiya ban san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ko sana'ar fata ko wani abu ba. Ba na jini dai ban taɓa karantawa ba. Sai dai kawai dai hukunce-hukuncen fata. Wannan kan in ka je ga littattafai na fiƙihu za a nuna maka misali, in ka zo mazahar Malikiya za a ga cewa dukkan abin da yake mai rai ne kuma wato ko kuma duk abin da ya kasance ana cin namansa kuma ana shan nonansa alal misali, to fatar sama wannan ita ma ta halatta, wato a yi amfani da fatar ta halatta kuma a sayar a saya kuma har yanzu. Abin da tafi suke. Amma abin da ya kasance cewa haramun ne a ci, to wannan ba za a yi amfani da fatarsa ba, ba kuma za a yi ciniki a fatarsa ba. Amma waɗansu na ganin cewa abin da ya kasance ma ko da kamar misali mushe gaba misali, amma idan aka jeme shi, to wannan za a iya amfani da fatar. Ko kuma abin da ya kasance ba a ci amma aka zo aka jeme fatarsa aka gyara ta, za a yi amfani da fatar. To akwai irin wannan magana, amma babu cewa ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana ko yayi cinikin fata. Ya dai ciniki kam, amma ba mu ji an ce cinikin fata ba. Na'am. Kenan ko? To da fatan cewa abin da muka karanta daidai, to Allah ka ba mu ladansa. Abin da ya kasance kuma muka yi ba daidai ba, Allah ta'ala ka yafe mana. Wanda suke cewa mu musu addu'a, Allah ka biya musu bukatunsu, mu ma Allah ka biya mana namu. Dan alfarmar wannan wata, dan darajar Alkur'ani, dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina al mursalin, walhamdulillah.
من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان.